Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Kamar kullum, suna na Fa'iza Muhammad Mustapha. Yau na yi tattaki tun daga birnin Beijing, na shiga jirgin ruwa domin in zo wani tsibiri da ake kira Neilingding. A wannan tsibiri mutane ba su taɓa rayuwa ba. Ku biyo ni mu je mu ga menene ke rayuwa a wannan tsibiri.
A shekarar 1984 aka ayyana tsibirin Neilingding a matsayin yankin kare muhalli da halittu, wato Natural Reserve. Wannan tsibiri mai faɗin kadada 554 mazauni ne ga birrai kimanin 1,200. Ana kiran irin wannan nau'in biri da macaque, kuma kayan marmari da na hatsi su ne abincinsu. Birran na ci gaba da rayuwa da hayayyafa a wannan wuri cikin rukunoni daban-daban har 23.
Kasancewar wannan tsibiri tun fil azal ya nuna cewa an ɗauki shekaru da dama ana kula da shi da kuma dabbobin da ke cikinsa. Wannan kaɗai misali ne na yadda ƙasar Sin ke dukufa wajen kare halittu da muhallinsu.